Ni ne Albashir Ishaq Ibrahim, barkanmu da sake saduwa a wannan tasha. A yau ma za mu ci gaba ne da darasin da muka fara dangane da sanin yadda ake amfani da manhajin Microsoft Excel, wanda mun yi darasi uku a ciki, wannan shine darasi na huɗu. Darasin da za mu yi yau zai mai da hankali ne dangane da abin da ake kira data visualization, wato gabatar da bayanai ta fuskan zane domin samar da sanarwa gamsasshiya ta fuskan ganin hoto ko yanayin zane domin sanin kwatankwacin bayanin da ake so a gabatar. Wanda bai samu ganin kashi na ɗaya da na biyu har zuwa na uku na jerin wannan darasi ba, yana da kyau a duba a wannan tasha, kuma akwai link a description wanda muka sa, za a iya bi ta nan sai a fara daga fari domin wannan ci gaba ne. To, ba tare da ɓata lokaci ba, na farko ina da wani bayani a wannan sheet nawa na exam result 3 wanda za mu fara da shi domin mu tabbata mun fara da abu mai sauƙi. Abu na farko da za a yi la'akari da shi idan za a ciro wato visualization ko kuma in ce charts in ana amfani da manhajin Microsoft Excel shine farko za a fara zaɓen bayanai ɗin, ciki har ma da kanun bayanai. Misali, nan zan haɗa har da suna ɗin, wato names, tare da score duka wanda nake so in shigar. Bayan an zaɓi bayanin da ake so, sai a zo insert ribbon, wanda a nan ne za a ga ana da ɓangare na musamman wanda an yi shi ne domin charts. Wannan karo bari in zaɓi abin da ake kira wato column chart, wanda idan muka zaɓe shi za mu iya mu ɗauki na farko. Kamar yadda muke gani, cikin sauƙi mun samu wakilcin bayanan da muke da su a nan. Ɓangare na kwance wanda ake kira x axis yana ɗauke da sunayen kowane ɗalibi, sai kuma y axis shi yake ɗauke da bayanan adadin wato makin da kowane ɗalibi ya ci. Kamar yadda muke gani, Ali ya ci 70 daidai, gashi nan ya nuna, sai kuma Amina da take da 85, gashi nan ya zo daidai rabin tsakanin 80 da kuma 90. Haka haka duk za mu ga wakilcin a sakamakon da ɗalibai suka samu. Daga baya ga irin wannan chart wanda yake nuna bayanai iri ɗaya. Idan muka zo ga exam result 1, za mu iya mu cire wani irin chart har ila. Kamar yadda muka yi bayani, za mu zaɓa bayananmu na farko. Wannan na fara da zaɓen ID number domin a zaɓi bayanai wayanda ba a jere suke ba, wato non-contiguous data. A Excel sai an danne control a nan, sannan a nan ina son misali total score. To, ina so in ga kowane ɗalibi da ID number shi, ina so in ga abin da ya ci a jarabawa ga baki ɗaya. Shi ma har ila sai mu zo insert, daga nan sai mu zo column, sai mu zo mu zaɓi na farko wanda ya wadatar. Bari in janye shi gefe. Kamar yadda muke gani, a x axis muna ɗauke da bayanan ID number kowane ɗalibi, a y axis muna ɗauke da adadin score na kowane ɗalibi. To, idan kuma muna so mu ga har ila wakilcin abin da ɗalibi ya ci a jarabawa kaɗai da kuma abin da yake da shi a continuous assessment kaɗai, domin tabbatar da wannan, ka tabbata chart naka ka riga ka zaɓe shi, selected. To, muna da fill handle ta ɓangare duka biyu, duk inda muka so za mu iya mu ja domin mu ƙara shigar da bayanai. Misali, na yi clicking nan na ja, zai ƙara da abin da ɗalibi ya ci a jarabawa kaɗai, wanda shine wato blue. Har ila idan na ƙara ja zuwa hannun hagu, zai ƙara da abin da ɗalibi ya ci a wato continuous assessment, wanda yanzu haka shi ya kasance blue, yellow kuma shi ya kasance wato abin da ɗalibai suka ci a jarabawa kaɗai. Shi kuma wannan mai ruwan toka shi ne adadin abin da ɗalibai suka ci ga baki ɗaya idan an haɗa da jarabawa da kuma wato test ɗin kenan. To, wannan duka muna yin abin da ake kira column chart ne. Daga baya ga shi akwai kuma waɗansu irin chart, kamar yadda in mun zo nan exam result 2, Za mu iya mu duba adadin ɗaliban da suke da A da wanda suke da B da wanda suke da F. Domin yin haka, bari in ɗan ja zuwa gefe bayananmu zuwa gefe, sai in gabatar da wannan. To, abin da za mu fara da shi shine za mu fara da zaɓen kanun bayanai, su ne za su wakilci bayanan da za mu shigar. Daga nan sai kuma in danna Control na, sai in zo in zaɓa asalin bayanan kowane harafi. To, idan na yi wannan, sai in zo Insert, wannan karo zan zaɓi pie chart, kuma zan zaɓa 2D ne. To, kamar yadda muke gani, ga adadin abin da kowane ya ci. To, daga baya ga wannan, abu na gaba shine sanin yadda za a yi a canja colour, wanda idan aka zo nan za a ga abin da ake kira chart tools. A ƙarƙashin chart tools akwai abin da ake kira design, akwai kuma format. Saboda haka a ƙarƙashin design ɗin nan, in an lura, muna da abin da ake kira change colors, wanda idan ka zo ka zaɓi colour da kake so a nan, zai canja yanayin chart naka kamar yadda muke gani. Saboda haka muna da colorful, muna da kuma monochromatic, wanda in aka zaɓe shi, shi colors ne masu fading kamar yadda ake gani. Saboda haka misali in na ga wannan color shi ya mun, in na zaɓe shi, za mu ga chart nawa ya canja color. Daga baya ga wannan akwai abin da ake kira layout, yana da muhimmanci shi ma. Idan aka zo quick layout, idan ana canja za a ga yanda kowane zai iya kasancewa kamar yadda muke gani. Saboda haka zan so wanda zai nuna mana percentage na abin da muke so mu gabatar. Kamar yadda muke gani a nan, ya fito mana clear sakamakon da kowane ɗalibi. Domin ƙara size, wato girman shi chart naka, a lura akwai abubuwan da ake resize points, ga sunan sun bayyana. Idan aka yi clicking nasu aka ja, girman chart zai ƙaru kamar yadda muke gani yanzu. Abun yana da sauƙi. Amfanin chart shine ya nuna maka wakilcin bayanai domin a fahimtar bayanai cikin sauƙi da kuma gaggawa, domin yanke hukunci dangane da abin da ake so a cimma. Nan ba tare da ɓata lokaci ba za mu ga cewa 41 ɗin nan, wanda shine F, ya fi kowane yawa. Saboda haka in ana son aƙalla kashi 70 a cikin ɗalibai su ci wannan jarabawa, to ba a cimma abin da ake so ba. Domin ɗaukar mataki na gaggawa, an riga an samu bayanan da ake buƙata. Saboda haka za a iya a zo misali a duba a ga to me ya haifar da haka. Na farko dai muna da ɗalibai biyu waɗanda dukkaninsu sun ci wato 39, wanda maki ɗaya suke buƙata su cika 40 su samu score ɗin da zai passing nasu. Saboda haka za mu iya mu zo mu ƙara musu, misali domin mu yi passing masu 39 ɗin nan, maki ɗaya suke buƙata mu ƙara musu su wuce. Misali idan na zo ga test na wannan ko kuma attendance nashi, na ƙara mishi daga 2 ya koma 3, za mu ga score nashi ya ƙaru, adadin wanda suka faɗi ya ragu zuwa 35. Har ila bai cika 70% na wanda suka yi passing ba. Har ila gashi muna da wani mai 39, shi ma idan na zo misali a test nashi na ƙara mishi ɗaya, za mu ga shi ma ya hau, yanzu 29% ne suka faɗi. Kuma gashi nan nan take muna ga sakamakon bayananmu yana sauyuwa cikin hoto a cikin gaggawa. Wannan shine mahimmancin charts ko kuma visualization a Microsoft Excel ko kuma a data analytics ko data science. To, wannan kenan. Har ila kada a manta, idan muka yi clicking na chart namu, za mu iya mu zo design, kuma za mu iya ta nan ma mu canja ire-iren design ɗin da muke so kamar yadda ake gani. So ga duk wanda mutum ya so zai iya yi wannan. Daga baya ga haka, idan muka koma ga sakamakon da muke da shi a result 1, shi ma za mu iya, bayan mun yi resizing nashi, akwai wani abu mai mahimmanci wajen amfani da chart, shine moving na chart zuwa wani location. Daga baya ga yin copy and paste ko cut and paste zuwa wani sheet da ake so, Za a iya a yi clicking shi a tabbata an yi selecting wannan chart ɗin, sai a zo chart tools, a zo design, sai a zo abin da ake kira move chart. Idan na yi clicking, za mu ga muna da zaɓi biyu. Na farko, za mu iya moving nashi zuwa ɗaya daga cikin sheets da muke da su. Misali, na ce bari ya je exam result 3, sai na danna OK. Yanzu ya bar nan ya zo exam result 3, kamar yadda muke gani inda ɗazu muka yi wani chart. Bari mu motsa da wannan. Yanzu wannan sabon wannan chart da muka yi moving gashi yana nan kamar yadda ake gani. To, a nan kamar yadda muke gani, abu mafi sauƙi shine in za mu mai da shi zuwa inda muka ɗauko shi, shine har ila mu yi clicking move chart, sai mu koma zaɓen location da muke so. Idan kuma ba haka ba, sai mu zo zaɓi na farko da move chart yake da shi, wanda shine wanda idan ka yi selecting nashi zai cire ma wani sabon sheet wanda ana kiran shi chart sheet, wanda zan iya kiran shi kaman misali visualization, sai a bashi suna kamar yadda ake gani. Idan na yi OK, wannan shine zai buɗe mana wani waje na musamman wanda kwata-kwata an yi wannan sheet ne domin aikin chart ɗin kawai, kamar yadda muke gani. Har ila a nan za mu iya mu canja design ɗin da ya mana, ga sunan iri-iri iri daban-daban. Misali, in irin wannan muke so. Daga cikin kuma abubuwan da za a iya ƙarawa shine kamar chart element, wanda idan an yi clicking na farko za a iya ƙara, misali akwai chart title. Kamar yadda muke ga yanzu chart namu ba shi da title, saboda haka zan iya zaɓa above don ya zo a sama. Domin canja bayanin da ya kamata ya shiga, zan iya yi a highlighting abin da yake nan in goge shi, sai misali sai in rubuta wannan. Kamar yadda muke gani, mun sama mishi title yanzu. Har ila abin da za mu iya ƙarawa shine idan muka yi clicking muka zo axis title, za mu iya kowane ɓangare mu ba shi title. Wannan ɓangare misali za mu iya cewa kamar yadda muke gani. Shi kuma wannan ɓangare za mu iya shi ma har ila mu yi selecting chart namu, design, sai mu zo axis title, sai primary vertical. Wannan kuma shine score. Kamar yadda muke gani, wannan kuma sai za mu iya sa mishi score na ɗalibai. Nan muna da ID number, nan score, ga kuma title na chart namu. Haka zalika gashi nan mun bashi colour daidai yadda muke so. Haka zalika idan aka yi selecting na chart, a ƙarƙashin chart tools ɗin nan, idan aka zo design, akwai abin da ake kira change chart type. Misali, muka zaɓi sunburst wannan, sai muka zaɓi OK. Kamar yadda muke gani, gashi nan mun samu wakilcin kowane grade. Haka zalika idan muka zo wato wajen layout, bari mu canja duka, gashi nan ya rubuta wakilcin kowane grade tare da adadin da muke da shi. Change chart type yana da muhimmanci wajen canja ra'ayi domin sauya wani irin chart da ake so a maye gurbin shi da chart ɗin da aka yi a baya. To, wannan takaitacciyar gabatarwa kenan dangane da yadda ake amfani da charts domin visualization, wato gabatar da bayanai ta fuskan zane a manhajin Microsoft Excel. Mun gode ma duk wanda ya biyo mu tun daga farko har zuwa ƙarshen wannan darasi. Muna fatan za a danna subscribe, a yi sharing, kuma a danna alaman ƙararrawa domin samun wayansu bidiyoyin idan mun sake su dangane da wayannan darussa da muke yi. Mun gode.